Iran ta mai da martani ga matakin Amurka na hana wasu 'yan ƙasashen duniya shiga cikinta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwa akan matsanancin hali na tagayyara da ake ciki a yankin Falasɗinu. Rasha ta zargi Ukraine da saba alkawarin da suka cimma a zaman da aka yi na neman sulhu a Turkiyya. Gwamnati a Iran ta yi alawadai da matakin gwamnatin shugaba Donald Trump na sanya ƙasar cikin jerin ƙasashen da ta hana 'ya'yanta kuma 'ya'yansu shiga Amurka. Hukumomin na Iran dai sun bayyana abin da Amurkar ta yi da wani nau'i na nuna ɗabi'ar wariyar launin fata ƙarara. Ranar Larabar makon jiya ne dai shugaba Donald Trump na Amurka ya sanya hannu kan dokar hana 'yan ƙasashe 12 shiga Amurka. Yana mai kafa hujja da dalilai na tsaro. 'Yan ƙasashen da Amurkar ta hana shiga cikinta da baya ga ita Iran ɗin su ne 'yan Afghanistan da ƙasar Bama wato Myanmar da Chadi da Congo Brazzaville da ƙasar Equatorial Guinea da Eritrea da ƙasar Haiti da Libya da ƙasar Somalia da Sudan da ma ƙasar Yemen. Akwai ma wasu ƙasashe bakwai ɗin da aka ƙaƙaba musu tasu dokar, wadda dai bata kai ta waɗannan ƙasashen tsauri ba. Ƙungiyoyi masu aikin jinƙai a zirin Gaza sun ce adadin ƙananan yara waɗanda ke fama da tamowa ya kusan ninka zuwa ninki uku na adadin da ake da shi, musamman lokacin da aka tsagaita wuta na ɗan takaitaccen lokaci a farkon wannan shekara. Wata zantawa da DW ta yi da jagoran asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF James Elder, ya ce ƙananan yaran na fama da ƙarancin abinci da aka da kuma aka wa haddasa ƙarfi da yaji a zirin na Gaza. A cewarsa ƙiri-ƙiri yana ganin yaran da ba za su iya rayuwa nan da mako guda ba saboda tsananin hali na rashin abincin. Baya ga waɗanda rashin abinci ke addabar su ma dai, akwai ƙarin wasu ɗaruruwan yaran Falasɗinawa waɗanda ke fama da raunuka, a cewar jami'in na Majalisar Ɗinkin Duniya James Elder. Yankin dai na fama da rashin kayayyakin asibiti da ma magunguna, musamman ma na kashe raɗaɗi. Ranar 2 ga watan Maris na wannan shekara ne dai Isra'ila ta toshe dukkanin kafofi na shigar da kayayyakin agaji, musamman na jinƙai da sauran na wato da sunan matsawa 'yan ƙungiyar Hamas lamba. To ana shan labaran duniyar da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Rasha ta zargi Ukraine da sake ɗage batun musayar fursunoni masu yawa da suka da ma wasu wato sakin wasu dubban gawarwaki na sojoji da aka cimma a zaman da aka yi a ƙasar Turkiya. Yayin tattaunawar neman zaman lafiya da ɓangarorin biyu suka yi a birnin Santambul na Turkiyyar a ranar Litinin da ta gabata. Har ila yau sun amince da batun musayar sojojin da suka jikkata da ke ƙasa da shekaru 25 da haihuwa waɗanda ke matsayin fursunoni na yaƙi. Wannan ne dai kawai muhimmin al'amari da aka cimma a lokacin zaman, inda Rasha ta yi ta yin watsi da batun tsagaita buɗe wuta ba tare da ɓata lokaci ba. Ukraine bata ce komai ba kan zargin da Rasha ta yi a kan tsawaita batun da Ukraine ɗin ta yi, duk da cewa shugaba Volodymyr Zelensky ya amince cewa za a yi musayar a ƙarshen wannan mako. Rasha dai ta nuna a shirye take da a yau Asabar ko gobe Lahadi da kuma ranar Litinin a matsayin lokacin da za a tabbatar da wannan musaya. Sojojin hayar Rasha na kamfanin nan na Wagner sun sanar da aniyar wato barin ƙasar Mali bayan kwashe sama da wato shekaru 3.5 suna yakar masu igirarin jihadi da ma wasu tsagerin da ke addabar al'umma. To sai dai duk da sanarwar da kamfanin na Wagner ya fitar, Rasha za ta ci gaba da kasancewa da sojojinta ta wato na haya a yankin yammacin Afirka. Wata rundunar da ake kira The Africa Corps ta faɗa a shafinta na Telegram a jiya Juma'a cewa ficewar Wagner daga Mali ba za ta sauya komai ba.
Musamman dangane da kasancewar mayaka masu asali da Rasha a Malin. Ƙasashen Mali da Burkina Faso da ma Jamhuriyar Nijar dai sun kwashe sama da shekaru 10 suna fama da mayaƙan tarzoma, a cikin su kuwa har da mayaƙan Alka'ida da na IS, inda Rasha ta yi alkawarin shiga domin ba da tata gudunmawa na taimako game da yaƙi da 'yan ta'addar. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan. Yanzu za mu je ga fagenmu na shirye-shirye, farawa da harkokin tattalin arziki.
DW ciniki da masana'antu.
Jama'a masu sauraron mu a wannan shiri, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon shiri da ke duba batutuwan da suka shafi saye da sayarwa da kuma halin da masana'antu ke ciki. Kuma a yau za mu je ƙasar Senegal, inda albarkatun kifi ke ci gaba da raguwa sakamakon kamun kifi fiye da kima da matsalar sauyin yanayi da haƙo fetur da iskar gas a ƙasar. Sai dai masu ruwa da tsaki suka ce harkar kamun kifi ta kasance ingantaccen tushen samar da aikin yi tare da ba da gudunmawar kusan kashi 3.2 na bunƙasar tattalin arzikin Senegal. Sai ku biyo mu don jin ƙarin bayani bisa jagorancin ni Muhammad Awal Balarabe.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
To madalla. Senegal ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da ke tunƙaho da kamun kifi tun iyaye da kakanni. Amma kuma ayyukan haƙo man fetur da iskar gas da matsalar sauyin yanayi suna kawo cikas ga sana'ar kamun kifin. Amma kuma abin da ya fi ciwa Abubakar da ke kamun kifi a garin Tiyaroy tuwo a ƙwarya shine amfani da manyan jiragen ruwa da masunta na Turai ke yi a zamanance, lamarin da ke sa masunta yin hijira saboda rashin aikin yi.
Ndax tey ji bu doon ak bateau yi, ñun duñ sonn si géej gi, duñ sonn.
Idan ba don waɗannan manyan jiragen kamun kifi da ke bayana ba, da za mu iya kama kifi mai yawa, kuma mu yi rayuwa mai kyau a ƙarƙashin wannan sana'a. Amma saboda waɗannan jiragen ruwa, muna ta fama da ƙarancin kifi. A 'yan shekarun baya, da ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma muke zuwa teku, amma yanzu muna dawowa da wuri saboda babu isasshen kifi. Wasu lokuta muna dawowa ba tare da samun komai ba.
Ndax li nga daan jàpp gisatoo ko fi, ay benn benn naa fi am.
Masuntan Senegal sama da 8,500 ne suka ƙaurace wa sana'o'insu a baya-bayan nan, inda wasu suka tsallaka Turai ta barauniyar hanya. Saboda haka ne Basiru Diyara, malami a jami'ar Cheikh Anta Diop da ke Dakar, ya dukufa wajen yaƙi da kamun kifi ba bisa ka'ida ba, inda ya ce sana'o'in da suka jibanci kamun kifi na iya bacewa, matuƙar dai ba a magance ƙalubalen gurɓacewar kogi ba.
Des puits de pétrole ou des puits de gaz, rien ne garantit à 100% qu'il n'y a pas de fuite et de pollution.
A rijiyoyin mai ko iskar gas babu tabbacin 100% cewa ba za a samu gurɓatar muhalli ba, kuma ana iya ganin tasirin wannan matsala a zahiri, musamman ma a matakin samar da abinci, lamarin da ka iya haifar da ƙalubale.
Et cette pollution peut être invisible à l'œil nu, mais au niveau de la chaîne alimentaire depuis le micro mais au niveau de la chaîne alimentaire depuis le micro jusqu'au macro, peut apporter ce qu'on appelle des perturbations.
Kuma waɗannan matsaloli na iya shafar rayuwar manyan kifaye, musamman ma ga masu sana'ar kamun kifi a gargajiyance.
Et ces perturbations peuvent affecter aussi grands poissons, notamment les poissons qui sont ciblés par la pêche artisanale.
Raguwar kifi a teku bai zo da mamaki ba, a cewar Ibrahim Marba, mai kula da hukumar kamun kifi ta Senegal, wanda ya kira da a yi la'akari da ƙalubale da masunta ke fuskanta a yankin Gore wajen magance wannan matsala.
Cet espace qu'ils ont utilisé, la couleur de l'eau va sûrement changer. Il y a aussi la pollution sonore avec les bruits des machines.
Tabbas launin ruwa zai canza a yankin da masunta suke, sannan akwai matsalar hayaniya saboda yawan amfani da injina.
Il y a beaucoup de pollution secondaire. Toutes ces exploitations pétrole et gaz, on l'a retrouvé sur la zone pêche artisanale.
Na biyu, duk waɗannan ayyukan haƙo mai da iskar gas na gudana ne a inda ake kamun kifi, kuma an hana kamun kifi a kilomita 1 daga wuraren da ake waɗannan ayyuka.
À 1 kilomètre de ces plateformes, c'est interdit de pêcher. Ça, c'est un impact. Donc, nos souhait, c'est de penser aux pêcheurs, de prendre en charge ces pêcheurs, parce qu'il n'y a plus de poissons. On parle de l'arrêté de la ressource, donc les pêcheurs vont aller partout toutes ces exploitations pétrole et gaz, on l'a retrouvé sur la zone pêche artisanale.
Wannan yana da tasiri sosai. Manufarmu ita ce mu yi tunani game da makomar masunta, saboda ana fama da ƙarancin kifi.
À 1 kilomètre de ces plateformes, interdit de pêcher. Ça, c'est un impact. Donc, nos souhaits, c'est de penser aux pêcheurs, de prendre en charge ces pêcheurs, parce qu'il n'y a plus de poissons.
Wannan na tilastawa masunta zuwa ko'ina don nemo su, ko da kuwa kifayen na ƙasan dandamalin haƙo mai ne, wannan kuwa haɗari ne.
On parle de l'arrêté de la ressource, donc les pêcheurs vont aller partout pour chercher ce poisson. Même si ça se trouve au fond de ces plateformes, ils vont aller là-bas pour le chercher. Et ça, c'est un danger.
Ana fitar da kashi 10% daga cikin 100 na kifin da ake kamawa a Senegal zuwa ƙasashen ƙetare. To amma ta yaya sauyin yanayi ke iya zama koma baya a harkar kamun kifi a Senegal?
Duba da cewa wannan matsala ta zama tamkar ruwan dare a ƙasar? Ibrahim Yunusa, mai rajin kare muhalli a Macina ta jihar Yoban, Najeriya, kuma shugaban ƙungiyar NCAIC da ke wayar da kai kan matsalar sauyin yanayi, ya amsa wannan tambayar.
Duniyarmu tana kan canjawa, kuma haka sauran halittu suna kan fuskantar barazana. To kifi da kake bayani shi ma halitta ne, ɗaya daga cikin halittun da muke da su a duniya. Kuma akwai hasashe da alƙaluma da ya nuna cewa halittu suna ƙarewa, to kifi yana daga ciki. To duk a yayin da yanayi ya gurɓata, aka samu iskan gas dalilin haƙo su man fetur, akan yi releasing wannan gases ɗin. Gases ɗin nan kuma sukan je su rage wannan biological oxygen demand ɗin da yake cikin ruwa. Su kuma wannan halittun da suke cikin ruwa sai ka ga suna samun barazana, suna mutuwa, suna tafiya extinction.
To yanzu akwai wata hanya ne da za a iya bi wajen ganin cewa an shawo kan wannan matsalar ɗin har su masunta sun sami kifi bila adadin da suke dogaro a kai wajen samun kuɗin shiga a nan gaba a Senegal?
Ai ba a Senegal kaɗai ba, yanzu maganan na duniya ake, saboda wannan haƙo man fetur ɗin ba wai arziki ba ne, masifa ne a mahangan duniya yanzu haka halin da ake ciki kenan. Saboda yana daga cikin manyan alƙalamin farko kenan da yake jawo canjin yanayi.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na. Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
Kamun kifi a gargajiyance yana gudana ne a tsakanin al'ummomi da ke bakin teku, kuma masana'antar na zama wani ginshiƙin tattalin arziki, inda take ba da gudunmawar fiye da kashi 3 daga cikin 100 na bunƙasar tattalin arziki na ƙasar Senegal. Basiru Diyara ya jaddada buƙatar yin gaskiya da adalci a harkokin albarkatun kamun kifi da masana'antun haƙo man fetur da iskar gas a ƙasar.
Que ce soit dans les industries extractives, mais que ce soit dans le niveau de la pêche,
Ya Allah ga masana'antun haƙo arzikin ƙarƙashin ƙasa ko kuma na kamun kifi, mu yi aiki cikin gaskiya da adalci don iyakance aikin kowa da wanda ya kamata ya aikin, da inda ake yin aikin, kuma wane ne yake amfana da shi. Mu fito da komai fili ƙarara don gano giɓin da ake da shi domin lalubo mafita. Shin kuɗi zai ba mu damar riƙe kanmu a cikin al'ummomin da abin ya shafa? Tunda an ce albarkatun ƙasa mallakin gwamnati ne?
Parce qu'on dit les ressources appartiennent à l'État.
Amma wasu masana tattalin arziki irin su Saidina Umar Sai na ganin cewa bai kamata tasirin gurɓata muhalli a harkar kamun kifi ya rufe ribar da ake samu a fannin tattalin arziki ba, musamman ma dai a fannin makamashin iskar gas. A cewar Sadi, waɗannan albarkatu za su iya taka muhimmiyar rawa wajen ciyar da tattalin arzikin ƙasar Senegal gaba.
Il faut expliquer que le secteur des hydrocarbures a un potentiel.
Dole ne a bayyana cewa fannin makamashin na zama ginshiƙi na kawo sauyi. Hakika, iskar gas da man fetur babu makawa suna da tasiri akan bunƙasa tattalin arziki a cewar Bankin Duniya, inda samar da iskar gas na iya ƙara kaso 1 zuwa kaso 2 na ci gaban arziki a farkon shekarar 2025. Sannan ana iya samun kuɗaɗen shiga da suka kai dala biliyan 1.5 kowace shekara.
Cela pourrait générer 1,5 milliard de dollars par an à partir de 2027.
To me mafita game da sana'ar kamun kifi a Senegal kasancewa tana fuskantar ƙalubale? Ibrahim Yunusa, shugaban ƙungiyar NCACI da ke kare muhalli a jihar Yoben, Najeriya, ya ce akwai buƙatar masunta su canza salon kamun ludayinsu.
Da yake bakin ruwa ka san akwai albarka da yawa. So za su iya su yi noman rani, za su iya su yi shuke-shuke na wayansu tsirrai da za su iya su ba su kuɗi. Kaga dogaro da kifin zai ke raguwa, inda har ba wai an katse wannan tono man fetur ba ne.
Dama dai sabon hasashen tattalin arziki na Asusun Lamuni na Duniya ya sanya Senegal a jerin ƙasashe masu ci gaban arziki na nahiyar Afirka, inda ake sa ran bunƙasarta za ta kai kashi 8.4 a shekara ta 2025.
Sama da mutane 550,000 ne ke samun abin sawa a bakin salati a ƙarƙashin kamun kifi a ƙasar Senegal da ke yammacin Afirka. To masu sauraron mu, a nan ne za mu dasa aya a wannan shiri na ciniki da masana'antu. A madadin kowa da kowa na nan DW Hausa, Muhammad Awal Balarabe ke muku fatan alheri daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.
Dattawa matasa mu koma sana'a mai bai talauci a duk zamanina.
DW hada-hadar kasuwannin duniya.
Lokacin babbar sallah lokaci ne da al'ummar musulmi take gudanar da ibadar layya ta hanyar yanka dabbobi, inda akan ɗauki kwanaki ana sarrafa nama a gida. Kuma akan sarrafa naman ne ta hanyoyi daban-daban waɗanda ake amfani da sinadarai iri-iri. Kayan yaji kamar su barkono, citta, kanamfari da masoro suna daga cikin kayayyakin da kasuwarsu take ci a wannan gaba na bikin babbar sallah saboda yadda buƙatarsu take yawaita. Kuma hada-hadar tamu ta yau ta duba yadda kasuwar 'yan yajin take a kasuwar Wunti da ke tsakiyar birnin Bauchi. Malam Muhammad Awal Ahmad shine shugaban 'yan yaji na kasuwar Wunti, ya kuma shaida mana yadda kasuwar take a yanzu.
To amma yanzu da gaskiya alal hakika yanzu hawan ya fi yawa. Amma gaskiya yanzu tashin ya fi sauka.
To yanzu kamar wannan barkono farashinsa yanzu kamar mudunsa nawa ne?
Mudunsa dai muna sayarwa 2,800.
To kafin zuwa yanzu kuma nawa ne yake kafin hawansa zuwa haka?
To da dai mun sai da shi 2,600 zuwa da 500 ɗin. Amma har yanzu dai 2,500 ɗin dai zuwa 800 muke sai da shi.
To yanzu da farashin ya hauya, yanayin zuwan masu saya musamman wannan lokaci na sallah?
To yanzu zuwan masu saye na da lokacin kafin sallah gaskiya yanzu akwai canji.
Ko kafin lokacin sallar masu sai da kayan yajin na kukan rashin masu sayan kayan nasu, saboda ba abu ne da ake buƙatar sa kullum kamar kayan cimaka na yau da kullum ba. Amma a yanzu duk da tashin gauran zabi da farashin kayan yajin yayi, jama'a na tururuwar zuwa, a cewar ɗaya daga cikin masu sai da kayan yajin a kasuwar Wunti, Umar Suleiman.
Kasan lokaci ne wanda dama dole sayan da ya ɗan ƙaru fiye da da.
Kamar a rana kakan sai da adadin da ya kai kamar yaya?
Eh, yanzu za mu iya sai da mudu 30, 40, har sama da buhu da iya sayarwa, saboda yana da bukatansa. Saboda lokacinsa ne yanzu. Duk dai wanda yake da hali Allah ya bashi dama ya yi lahiyan, kuma wanda bai yi ba ma dai dan saya.
To a dangin kayan yajin kamar me da menene aka fi saya?
Eh, ana sayan kamar barkono da citta, wani lokaci har da tafarnuwa.
Duk ana sayan su.
Eh, duk ana sayan su.
To amma a ciki wanne ya fi tafiya?
Sai dai ka ce an fi amfani da barkonon sama da komai dai a cikinsu. Domin ko yawa ko a mis ɗin da ake yi shi ya fi rinjaye.
Eh, shi ya fi tafiya kenan. Ya ji Ga wannan na 1,500.
Sana.
Me da me da me? A duk citta. Alhaji Shehu Isa Liman shine sarkin kasuwar Wunti ta Bauchi, wanda ne nasarar tadda shi yayin da ya shiga kasuwar sayan kayan yajin domin kaiwa gida. Sai dai shi ma ya bayyana cewa tabbas kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba, idan aka kwatanta yadda farashin kayan yajin yake a bana da shekarar da ta gabata.
Yanzu ya dan hau kaɗan, za mu ce in da ana sa ₦10 ne, yanzu an samu ko 12 ko 13. Kaga ba wai hawa ne na ɗaga hankali wanda ba zai gagari mai sai ba.
To yanzu kamar abin da ka saya bana ya kai wanda ka saya bara?
A ba zai kai ba, saboda kasancewar rayuwar ma ta canja ai. Dole ne in za a yi saving ga makaranta ga rayuwar, dole ne ba za ka kamar na da ba. Da har da ka saya maka aje.
Hajiya Jamila da Malama Rabi'atu suna daga cikin masu sayan kayan yajin da tsadar kayan suka tilasta musu sayan ƙasa da ainihin abin da suka buƙaci saya, sakamakon yadda suka tarar da farashin ya harba sama sosai.
Na zo ne saboda kaga yanzu sallah ya gabato, lahiya, na zo in sayi irin su barkono, citta, kanamfari, masoro duka da dai irin su kori haka, kasan shi ma yana ɗan gyara nama sosai da abinci.
To na ga gashi kuna magana da kamar ba ku daidaita ba da shi da mai sai da kayan yajin, ya kika tarar da farashin?
A farashi ya hau sosai, saboda barkonon da aka siye shi ma misali a ₦50, Kai da 20 ba, amma yanzu in ka gan shi a 200 ma aka baka ka raina shi. Da dan sayi barkono mudu 2, abubuwan da ya sassaya da yawa, irin su kanamfari, gwangwan da sauransu. To yanzu ya zama na kawai a kukkullawa aka samu aka siye su.
To ga wata a gefen ke, ita mana tare da ita, ban sani ba ko abokiyar tafiyar ki ce kuna tare. Malama, za ki gabatar mana da sunan ki?
Sunana Rabi'atu.
Yaya farashin yanayin kayan kuma? Dama hakan kika so ki saya koko dai?
A gaskiya ba haka na so in saya.